Lafiya jari ce, lafiya uwar jiki, sai da lafiya ake da damar a yi komai. Ku dakata ku saurara, albishirinku, ku ce goro al'ummar jamhuriyar Nijar. Yawwa, ingantaccen zance ya tabbata, shahararren mai bada magungunan gargajiyan nan wanda aka san shi a faffaɗin Najeriya da ma faɗin duniya, wato Akarami mai Tilawa Online TV. Shi ɗin dai wanda kuka saba gani a YouTube channel da kuma a Tilawa Online TV, ya shirya tsaf, a wannan karin zai zo jamhuriyar Nijar. Takanas zai zo da kanshi ba sako ba, tun daga Najeriya har zuwa jamhuriyar Nijar zai bakunci ya mai da kuma da Magara daga ranar 22 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022. Akarami mai Tilawa a Online TV, wanda ke aika muku da sako ba tare da muskila ba ko ina a faɗin duniya, wanda yake da ɗimbin ilimi a game da magungunan gargajiya, wanda ake kiransa a waya da kuma tasowa takanas daga ko ina a faɗin duniya, wanda ake bada magunguna da suka shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da istoma da dai sauransu, da kuma ɓangaren abin da ya shafi larura irin ta mata, gyara domin ƙara danƙon aure. Tabbas ta tabbata, wannan gaskiya ne. Akarami wanda kuka saba gani a Tilawa Online TV, wanda kuka saba gani a YouTube channel, shi din ne da kanshi zai zo jamhuriyar Nijar, ya mai da kuma da Magaran, sati 2 cir. Habawa, magani sai da gwaji, da yawa sun gwada maganin Akarami, buƙata ta biya. Ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya da Mali, maza mata, wannan dama ce a gare ku domin ganawa da Akarami wanda kuka saba gani a Tilawa Online TV da kuma YouTube channel, shahararren mai bada magungunan gargajiya a fafaɗin Najeriya. Oyoyo da zuwa jamhuriyar Nijar. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219. Shahararren mai bada magungunan gargajiya a fafaɗin Najeriya, wato Akarami wanda ake gani a Tilawa Online TV. Barka da zuwa jamhuriyar Nijar.
Na tela ne kuma ya ƙware, duk wani ɗinki da ka sani ya iya, duk ɗinki ya iya. Yana da shago a ƙofar gidanku, amma ɗaya shagon na ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, yana sayar da kayan abinci ne. Kuma yanzu ka je ka yanko yadiddika kana so a yi maka ɗinki, kuma wannan shagon kafirin shi kaɗai ne tela a garinku. Mu ɗauka haka. In ka ɗauko yadinka, ga shagon ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba sana shi ba ne ɗinki. Wancan kafirin kila maƙinka sana'arsa kenan. Dan Allah, wa za ka yi wa? Kafiri? Ka bar musulmi? Ka bar musulmi? Ai she iya. To ga magana ta fito. Waɗanda suka sani ɗaya suke da jahilan abu? Ashe muhimmin lamari ne ilimi. To da wannan ilimin ne kuke ganin ƙasashen Turai suka yi mana kaka gida a yau. Abubuwan da yake asali namu ne suka zo suka ƙwace. Logarithm ilimi ne, branch na mathematics. Ba musulmi ba ne? Ko ba shi ba ne? Al-Khwarizmi fitaccen malami ne. Ibn Bajja malami ne. Ibn Farhun, Al-Idrisi geographer ne alal misali. Yaya suke rawa da bazanmu kuma na ta bacci? Ilimi kenan, ilimi ko a duniya ne. Suwa yake da gabaci a yanzu? Turai. Suke da kimiyya, suke da fasaha, suke da tsarin karatu. Amma ai asali namu ne da muka yi bacci, da muka saki hanya, abin da ya faru ya faru. A shekara ta 1258, 1258, yau shekara kusan 1000 ko sama da haka misali, Tatar suka shigo Baghdad ƙarƙashin su Hulako da Genghis Khan, kakan shi azzalimi, bisa haɗin kai da ɗan Shi'a mai suna wato Alƙasir Tusi da Ibn al-Alqami. Haka suka yi ma Baghdad da fata-fata. A lokacin jami'ar farko ana kiran Darul Hikma. A lokacin suka rusa littattafan, suka zubar da littattafan a cikin kogin ainihin Euphrates, Frat da Dijlat. Sai da aka ce kogin ya ɗauki wato tawada, ya zama baƙi ƙirin saboda tawada. Gawa kuwa a lokacin sun fi kusan miliyan 8. Sai kai Baghdad gaba ɗaya kusan ta ruɓe. Wasu na cewa ko tashin kiyama ne, ba mu sani. Wannan ya taimaka ba ƙaramin taimaka wajen kaɓar da ilimin da muke da shi, da kuma sace abubuwa da yawa suka kai can suka fassara zuwa yaren Latin ya zama nasu.